A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau kamar yadda muka muku alƙawari cewa fa'idar mu na gaba shine maganin ciwon kansa. Magani ya bunan kansa dai wata cuta ce da take yawan mana kisa ɓoye, wanda a jama'a da dama ba a santa ba. Cuta ce wanda ba ta son maganin bature ko kuma allura. Jama'a da dama ba a santa ba. In mutum ya kamu da rashin lafiya ko ga alamun jikinsa yana kumburi ko wani alamun wani ƙurji a jikinsa hakan nan, sai a kai shi kemis ko asibiti a masa allura. Yayin nan kuma da aka yi wannan allura, ita kuma wannan kan ciwon kansa ta tsani abin da aka ce mata allura ne. Domin a duk lokacin da ciwon kansa ya kama mutum, wato ma'ana ciwon daji, aka yi allura mutum, aka masa allura, gaskiya in ba Allah ya sa yana da tsawon rai ba ko dogon kwana, bai cika haurewa ba. Da haka ku daure ku kalli wannan bidiyo namu har zuwa ƙarshensa a warware muku fa'ida. Maudu'in mu na yau shine akan yadda ake gane mutum yana da ciwon kansa da yadda kuma ake cire dafinsa cikin sauƙi. Abu na farko, mutum za ka gangara ka tafi daji. Idan ka gangara ka tafi daji, akwai wata bishiya da ake ce mata bishiyar aduwa. Da jama'a dai dama na san a cikin nan akwai wanda sun san bishiyar aduwa, akwai wanda kuma ba san bishiyar aduwa ba, ko kuma suna kiranta da wani suna kana, amma dai mafi akasari an fi sanin da cewa bishiyar aduwa. Sai ka je ka sunkuya, ka toni rami, ka toni saiwanta, ma'ana saiwanta kenan. In ka toni saiwan wannan bishiyar aduwa, sai ka taho da saiwar kamar haka. In ka tono saiwar kamar hakan nan, misali wannan shine saiwa, ka je ka sunkuya ka tono saiwar a gindin wannan bishiya, sai ka ciro saiwar nan. Idan ka ciro saiwar nan, sai ka taho da shi. Idan ka zo da shi, sai ka ɓare bayan saiwan, ka sassaƙe bayan saiwan hakan nan, sai ka shanya shi. Idan ka shanya shi ya bushe, to in ka gama, in ka shanya shi ya bushe, sai a zo a daka shi. In an daka shi sai ya yi gari, ya yi gari tubus hakan nan. Idan ya yi gari, sai a ije shi. A duk lokacin da aka ga mutum cewa na ɗaya ko kumburi a jikinsa ko wani ƙurji ya fito masa, ƙurjin naka yana kumbura ba gaira ba dalili, ko kuma ƙurjin nan yana masa ƙaiƙayi, an fasa shi kuma sai aga wurin yana ƙara kaman girma, to gaskiya ina shawartar ku, duk lokacin da aka ga irin wannan, kar a je a yi allura a mutum. Domin ciwon kansa gaskiya ana mata allura tana saurin kisa. In ba gaskiya mutum yana da tsawon nisan kwana ba, ko yana nisan kwana, gaskiya zai sha wahala kafin nan daga baya ya zo samu sauƙi. Domin allura takan ruɓar da inda aka yi wannan abin, allura takan ruɓar da ciwon kansa. Shi ne za ga ciwon kansa yana ƙurji, ai yana ruwa, yana wari. To duka wannan allura ne yake jawo shi yayin da ba a gane shi ba. Amma aka je aka ciro wannan saiwa ta aduwa ɗin, aka zo da saiwar aduwan nan haka nan kamar haka, wannan ita ce saiwar aduwa, sai aka zo da ita haka nan, sai aka sassaƙe bayan wannan saiwa, aka shanya shi ya bushe. Idan aka shanya shi ya bushe, to duk lokacin da aka ga alamun irin wannan abubuwa da muka lissafa a baya, sai a zo a ɗebi wannan garin saiwan. Idan har mutum namiji ne, in an ɗebi garin wannan saiwar, za a zuba shi ne a cikin abin ruwa. Idan aka zuba a ruwa ya jiƙa, sai a bashi ya sha. Ko kuma a samu nono, mafi abin da aka fi so ma a samu nono ne a zuba a ciki. Idan aka ɗebi, kamar misali akwai nono a cikin nan wurin, sai a ɗebi garin wannan magani sai a zuba a cikin wannan nono. Idan aka zuba garin wannan magani, idan mace ne ta kamu da wannan alamun ciwo na kansa, a duk yayin da aka bata wannan nono da cikin wannan garin magani, wannan sassaƙen, wato sassaƙen saiwan aduwa a ciki, tana sha, za a ga nonon nan yana kumfa, yana kumfa. To a wannan lokacin aka bata minti 2 ko 3 za ta yi amai, za ga wannan aman nan za ga shi kore yalo. To alamun cewa tana da ciwon kansa kenan. Idan ko ba ta da ciwon kansa, ko ta sha wannan nono da garin maganin, ba abin da nonon nan zai yi, zai zauna a matsayinsa nono. Amma idan tana ciwon kansa, za ga nonon yana kumfa, ita kanta bayan minti 3 za ta yi wani amai, za ga aman yelo haka nan. To alamun cewa akwai ciwon kansa kenan. Idan kuma ta wannan aman, ta zubar da wannan dafi na wannan ciwon, sai dai a samu maganin cutar. Bismillah. Ya samu maganin wannan cuta na ciwon kansa. Idan namiji ne kuwa, shi kuma ya sha, shi ma yana da wannan ciwo na kansa ɗin, shi kuma wannan nono ba zai kumfa ba, amma shi ba bayan minti 2 ko 3 zai yi amai. Wannan amai shi za a gan shi kore yalo, amai shi ne shi kuma za ga yana ɗan kumfa hakan nan. To a duk lokacin da aka ga mutum ya yi wannan amai ɗin.
To tabbas yana da ciwon kansa, amma kuma wannan maganin da ya sha da saiwar aduwa, sassaƙen saiwar aduwa da ya sha a ciki yayi wannan aman, to da yardar Allah ya zubar da wannan dafin na wannan cutar. Dafin cutar ya riga da zube, sai dai kuma a yi a samu maganin ciwon bakin wannan cutar, amma dafin dai alhamdulillahi in yi wannan an gama zubar da shi. Don haka wannan channel mai suna Cakwakiya TV ita ce ta ɗauki mu kawo muku, mu ringa kawo muku fa'idodi irin wannan akan wannan maudu'i da ya shafi abubuwan da suke damun mu yanzu a cikin al'umma. Maudu'in mu na gaba wannan channel wanda za ta kawo shine akan maganin asma. Asma dai tana da wahalar ciwo, tana da kuma ita ma tana saurin galabaitar da mutum kafin nan a gano kanta. To da yardar Allah za mu kawo muku maudu'i akan maganin asma bi iznillahi ta'ala. Duk wanda ya jarraba ta cikin kwana 7 da yardar Allah zai warke, kuma da yardar Allah wannan tarin asma ɗin ba zai ƙara dawo masa ba. Da haka ku danna mana alamar, za ku ga an rubuta subscribers a ƙasa, ku danna alamun wannan subscriber ɗin da kan ƙararrawa na sanarwa da kuma like, domin taimakawa in mun ɗaura wani sabon bidiyo mu na gaba ya sanar da ku cewa mun ga sabon bidiyo mu na gaba mun ɗaura, domin ku ga alamun cewa ya shigo cikin wayoyinku ko kwamfuta naku. In muna ɗaura sabon bidiyo mu na gaba za ku gan shi ya shigo. Don haka ku taimaka duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya yi shiya nashi, sannan kuma ya ƙara sanar da mutane, sannan kuma ya jarraba duk inda ya gama irin wannan ciwo ya jarraba. Sannan kuma Allah ba mu nasara, Allah sa mu yi adace, Allah mana jagora. Allah muna roƙonka, mun yi tawassuli da sunayenka tsarkaka ɗari ba ɗaya. Ya Allah, duk wanda ya jarraba wannan fa'ida Allah ka sa yi ta dace, Allah ka bashi nasara. Wanda ba su da lafiya kuma ko gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Dukan masu juna wanda suke asibiti Allah ka sauke su lafiya. Wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya Allah ka rame su. Wannan kuma tunatarwa da muke yi, da muke fada wannan fa'ida kyauta ba tare da an biya mu ba, Allah ka ba mu lada, Allah ka ba mu lada, Allah ka sa mu komi da dace, Allah ka haɗa mu da mutanen arziki, Allah ka rufa mana asiri duniya lahira, Allah ka sa mu ƙarfin zuciyarmu, Allah ka amsa mana, Allah ka mana ijaba. Allah azza wa salam.